Kabbara banda ihu.
Correct.
Banda ihu, kabbara ne. Kun ji ko? Wanda ya mana ihu za mu ɗauke shi.
Kai, banda ihu.
To, sai ka sai da ka ɗauka a nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu a cikin wannan kafa ta YouTube Izala Online TV, ina muku maraba da shiga wannan wata na Ramadan lafiya. Da fatan sadakoki da azumi da za a gabatar a cikin wannan wata Allah ya karɓa. Muna jin daɗi da kuke kallon mu a cikin wannan tasha ta YouTube na Izala Online TV, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Muna ƙara yabon Allah, muna ƙara godiya gare shi tabaraka wa ta'ala, wanda yake bi ni'amatihi tatimmu salihat. To jama'ar musulmi, gashi Allah ya sada mu da farin ciki ninkin ba ninkin, Allah ya ƙara yalwata mana. Abinda muka ni dai na kai wajen shekara 25 ban taɓa samun lokacin da na ɗage tafsiri na tafiya a Ramadana ba, sai bana da san giwa ya take na raƙumi. Domin ina zaune sai na samu wasiƙa daga sakataren Rabiɗatul Alamil Islami,
Dr.
Muhammad bin Abdulkarim Al'isa, cewa suna gayyata ta, muna da taro wato ranar Lahadi bayan wannan Alhamis din da kuma ranar Litinin.
bin Abdulkarim Al'isa.
To wannan ita ta sa bayan na yi taro da majalisa ta, aka ce to ai dole in je. Muka yi tsare-tsaren yadda tafsiri zai ci gaba Da yake tafiya ce ta musulunci, wa atashimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku riko da igiyar Allah jami'an, gaba ɗaya. In wani bai gane me ma'ana gaba ɗaya ba, Alƙur'ani mai bayani ne. Ya ce wala tafarraqu, kada ku rarraba. To sai ya zamanto gashi wancan taro Allah ya bani iko na je da waɗanda suka raka ni tafsiri, kuma ga Barista Aliyu Alhassan Sange wannan da muke da daddare, ga Dr. Hassan Abubakar Dikko, shi Mala Aliyu Sange sakatare na, shi Dr. Hassan Abubakar Dikko ɗaya daga cikin shugabannin malaman jihohi shine na jihar Filato, wanda tafsirinmu na 'yan taya a jihar muke yi, nan ne cibiya kuma. To malam, abubuwan da wayannan malamai suka yi ana harba mana muna gani. Na yi wa malumanmu addu'o'in alheri da iyayenmu da haula da dangi na maluman ilimi tun farko har kanmu har ya dangana. Kun ga da yanzu gashi da malam ya mana tarbiyya ta addinin musulunci, to a bana ofishina kawai a matakin ƙasa da ƙasa sai da Allah ya ba mu ikon aika maluma masu tafsiri da masu jan baƙi hafizai mutum 240,000 Da arba'in.
Da arba'in.
Inda duk ka haska a duniya haka za ka ga suna fafatawa, kuma zunzurutun tsantsar karatu na musulunci, yi don Allah, ba lalaci, ba lashe-lashe, ba nuna gwaninta, ba gajiyawa, ba aiki da ka. To wallahi wannan mutum ba zai iya samu ba sai dai Allah ne ya ba bayi. Da wannan nake ƙara yaban Allah, nake ƙara godiya gare shi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Wa'annan maluma da na ambata na matakin ƙasa, duk jihohi sun aika da nasu, dukkan ƙananan hukumomi sun aika da nasu, rassa sun aika da nasu. Kaga maluma ne dubbai ko miliyoyi cikin birane da ƙauyuka da gidajen karkara, fannoni daban-daban, harsuna daban-daban. Sai da ya zama Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta zamanto almunazzama al-islamiyya mutaramiyatul atraf ila jami'i anha'il alam. Ba inda a duniya wannan ƙungiyar bata motsa ba wajen karantarwa, musamman likulli maqamin maqal wa likulli zamanin rijal. Sai ga shi sararin samaniya na ɗauke da wa'annan tafsirai da karantarwa da gabatar da makarantu da masallatai na Juma'a na hamsu salawat da dandazon musulmi da ke zuwa guraren tafsiri da saurare, bayan waɗanda suke isarwa a gidajensu da haula da dangi. Ubangiji, gaba ɗayan ka karɓa mana. Allah ka sa dukkan mu 'yan aljannar Firdaus ne da rahamarka. Kuma faɗin aikin musulunci ya riga ya mamaye duniya duka. Rashin gano wannan matsala ce. Ya za a samu wannan matsalar in ba za a yi karatu ba? To Allah ya buɗe littafinsa mai girma, Alƙur'anul Karim, Da bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Ubangiji masanin kowa da komai, tun da kowa da komai halittarsa ce. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Sai ya zaba daga halittar tasa ya shugabantar da fiyayyen halittarsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq, ya ba shi umarnin karatu farata fari. Bayan bismillahir rahmanir rahim ya ce iqra, karatu, wato ya Rasulullah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bismi rabbikal ladhi khalaq, da sunan ubangijinka, wato Allah alladhi khalaq, wanda shi ya halitta. To kaga mun faɗa ya fi so kam mahimmancin karatu ga mutum musulmi namiji da ɗiya ta mata musulma. Wanda ya sakaci da karatu, to shi kenan shi ya bar gida. Tunda ubanmu na farko Annabi Adamu alaihi salam, sai da Allah ya sa ya ciri tutar girma ta ambata dukkan musammayat na duniyan nan, tunda Allah ya riga ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
To kaga jama'a, a ce tsarkakan halitta irin mala'iku waɗanda Allah ya ce la ya ashuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Amma babanmu na farko Annabi Adamu alaihi salam, duk da cewa halittawar mala'iku ta girmewa halittawar ubanmu na farko Annabi Adam, lokacin da suka yi ɗoki da buri na cewa ina ma da su za a ba halifanci na Ubangiji a bayan ƙasa, sai Allah ya nuna gundun da za ka zauna sai ka san yanayin gurin Allah ya baka yadda yake. To alhali wa allama Adam al-asma'a kullaha, Allah ya sanar da ubanmu na farko Annabi Adam al-asma'a, sunayen dukkan musammayat, abinda za a ce in an ambaci sunansa shine kaza, da manya da ƙanana, har irin sa'allura da zare ba ta kambata ba, sai da aka sa basilla ce mai abin da kake iya tunawa da wanda baka iya tunawa, da Allah ya kimsa masa ilimin. To tunda suka yi ɗauki ina ma da su ne, Allah ya zo sai ce ai ba ku bane Annabi Adam, sai ba su jarrabawa.
ثم عرضهم على
Thumma aradahum ala mala'ikati, sai musammayat ɗin nan sai ya bujiro da su ga mala'iku, duk da tsarkinsu da Allah ya ba su da daɗewa ta halitta kafin ta bani Adam. Faƙala an bi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Allah ya ce to ku ban labari, ku ambaci wa'annan abubuwa na duniyar duka, kowanne da sunansa, ma'ana da fa'idarsa, in kun kasance kun yi gaskiya na cewa ku ya dace a kawo.
Ba wanda ba ku ba. To mala'iku dama la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Qalu subhanaka la ilma lana.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
To mala'iku ba sa sako. Ilimi a gun mala'ika ya kai ilimi, amma sai wanda Allah fa ya sanar da shi. To na musamman ya su Allah bai sanar da su ba. Qalu suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana. Mu ba mu da ilimi game da musammayat, ba mu ba mu da ilimi ne gaba ɗaya ba, a'a, illa ma 'allamtana, sai abin da ka sanar da mu shine muke da shi, amma musammayat ɗin nan mu ba mu sani ba. To ina mai buga ƙirji yana taɓo-taɓan ambata abin da bai sani ba da ƙarfin tuwo, ko ma ya yi niyya ba zai iya ba. To kuma
إنك أنت العليم الحكيم.
Innaka antal alimul hakim, kai ne lalle kai Allah, innaka anta kai ne al'alim masani, alhakim gwani mai ajiye komai inda nan ya dace ya ajiye shi. Ashe kenan sun yi ikirarin sanya Annabi Adamu da Allah zai yi a bayan ƙasa ya khalifanci, suna ikirari wannan shi ya dace. To sai Allah ya ba Annabi Adamu alayhi salam, ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
To tunda ba wai tafsiri ya zo nan ba ne, ina magabaciya ne dangane da farin ciki da santin tafiya mai albarka da na yi. To sai Annabi Adamu salam da Allah ya bashi umarni ya ambaci wa'annan abun, sai ya tashi duka ya ambata su. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, lokacin da Annabi Adamu ya ambaci wayannan abubuwan da sunayensu, sai Allah ya mayar wa mala'iku da bayanin cewa alam aqul lakum, dama ban gaya muku sanya shi da na ya zamanto khalifa ta a bayan ƙasa. Inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, tabbas ni ne masanan abin da yake na gaibin sammai da ƙasai, wanda ya faku gare ku ba ku sani ba, ni na sani. Wanda na ba ku ku sani, kun san za ku san shi. To kun ga dalilin da ya sa na ce shi ne khalifa, gashi ya gama faɗa kenan. To jama'a, ai Allah ya nufi ubanmu na farko ya cire tutar girma ko? Da me? Da ilimi. To ashe duk wanda za a kira mu ɗan adam mu ce na'am, kai ilimi ya kama mu. In maza ne mu, in mata ne mu, mu yi da gaske. Kuma Allah bai bar mu mai batan kai ba, ya saukar da Alƙur'ani mai girma ta hannun fiyayyen halittarsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ga shi a hannunmu muna karantawa. To mu yi da gaske wajen karatu. To jama'a, abun farin ciki, lokacin da na je, na samu lokacin da na nemi in ga sakataren na gaba ɗaya na duniya, suka bani rana Alhamis ƙarfe 3 na je. Insha Allah na same shi. Ka ne dai irin wannan karɓa sai dai su manya da yake Allah ya hore musu. Allah da ya masa albarka.
Amin.
Allah sakawa Khadimul Haramaini Sharifai Al-Malik Salman bin Abdul Aziz da na'ibinsa Prime Minister ƙasar Muhammad Bin Salman.
Amin. Salman.
Wato idan ba a manta ba, makonni ba su fi 3 ba na wa'azi a nan, sai na yi musu addu'a, domin lokacin da ya dawo ya ce, kai jama'a, ya kamata mai hattara, duniya ta tafi da nisa, ana ta zubar da jinin musulmi. Ya ce to idan wani ya fito daga waje, abin da ciwo da takaici, amma babu mai sharri irin a ce wannan ya ce ni musulmi ne, wancan ma ya ce ni musulmi ne, su zama kuma suna kashe-kashe, su buɗa wa kafiran dama su ta yashe tattalin arzikinsu. Ya ce to da farko tukuna ba wanda bai san tsami da tsananin ja-in ja tsakanin gwamnatin mamlakatin arabiyyatin Saudiya, gwamnati ta ahalin sunna, karantarwa a Sheikh menene Muhammad bin Abdulaziz bin Abdul Wahab, sulalarsa ce take tafe da abin da ya shafi shirka da almara da bid'a, ba sai an wahala ba an san suna yaƙi da wannan, kuma ba sai an wahala ba an san Allah ya nuna ɗaukakar da yawa ƙasar, ya ba da haɗin kai, ya ba da ɗa'a, ya ba da tsari, ya ba da dukiya, ya ba da nutsuwa a mamlakatul arabiyyatul Saudiya. Allah ya ƙara musu albarka. Mu ma ga shi malumanmu na sunna irin tsayuwar mai dakar da suka yi. Allah ya karɓi aiki, ya ji kansu Sheikh Uthman bin Fodi da Sheikh Abdullahi Gwandu da sarkin musulmi Muhammadu Bello da jikokin jikokinsu su Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi da ire-irensa kusa ko nesa, sannan kuma da babban almajirinsu a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, wanda suka yi tsayuwar mai daka, ana ha maza ha mata. Ya ce sun ji sun gani, sai sun karantar da Alkur'ani mai girma da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar musulunci, ba sakaci ba zarɓaɓiya, kuma da tsantsar injin ɗin tafiya shine yin aiki khalisan liwajhillahi tabaraka wa ta'ala. Yau sai ka Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta mamaye duniya gaba ɗaya, kamar yadda bayani ya gabata, kuma gaba gaɗi nake faɗa dan ba sai na sha wahalar neman shaidu ba. Duk abin da na faɗa na tafsirin nan, wani sai ce ma ni na ji wanda ma baka ji ba da wane yayi. To Allah ya sa rubutun tafsirin Alkur'ani mai girma da nake yi da harshen Hausa da rubutun ajamin Larabci, to juz'i na Tabaraka da juz'i na Amma na riga har na fitar da su, har na buga, har na gabatar ranar wato taronmu da muka yi a jami'ar Jos na wato ƙarawa juna sani da wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna take yi shekara-shekara, wanda a bana muka zo kamawa ta 31. A daɗe ana yi sai gaskiya. To sai na tafi da shi, da na je na samu ofishin sakatare, na ce to ni ga abin da na rubuta na tafsiri. Ya karɓa ya duba, ya ce a wace jami'a ka fito? Na ce na iya rubutun wannan a jami'a? Na ce eh. Na ce jami'ar makarantar babana. Daga gida aka fara karanta mun tun daga ƙidayar baki. Ya ce yanzu na ji magana karatu. Ya ce wanda yake da ɗa ko ya, al'ummar musulmi kar mu yi wasa da karantar da 'ya'yan mutum suna da jajawan yan sawu. In kuma magana jami'a kaza, jami'a kaza, gashi nan an rattabe guraren da na je aka fafata.
Kuma ban taɓa maimaita shekara ba, sai da Allah ya sa na fitar da darajojin da Allah ya bani. To ya yi murna, ya yi murna, ya karɓa, ya ce riƙe gefe, ya riƙe gefe, ya ce yan jaridunsa su zo su ɗauka, suka ɗauka. Na wasu suka zo suka ɗauka, suka ce ma harbo muku. To kun ga magana karatu ta ɗauro ko bata ɗauro ba?
Ta ɗauro.
To ko kun san abin farin ciki? Taron nan duk wanda za a ce mar me addinin ka, ce ni musulmi ne, an ce to zo. Na biyu, duk wanda za a ce salloli nawa ne cikin dare da yini, ya ce 5 ne, aka ce to zo. Duk wanda in ya tashi sallar alƙiblarsa haramin Maka Ka'aba a ko'ina yake a duniya, aka ce zo. Duk wanda za a ce waye Allah ya zaɓa ya aiko shi da Alƙur'ani mai girma, ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne, zo. Aka yi wannan kira, na ce Allah mai iko. Jama'a aka haɗu, idan ka haska gurin duk wata ɗariƙa da mutum yake faɗa a duniya ko shi'a ko menene, aka ce kaya da Ka'aba ce alƙibla ka, aka ce zo. Ka yadda manzo Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annabawa, shugaban manzanni, na'am, zo. Idan an haɗu kuma aka zo aka yi dinga mana lodin darussa. Wato idan muka shiga tun ƙarfe 11 na dare sai ƙarfe 3:30 ake tashin mu. Aiki ya kai aiki. Sai to can gida ana ce aiki ya yawa, ashe ga inda aiki ma yake. Allah ya ba mu iko duka muka yi da ƙarfin Allah.
Alhamdulillah.
Ba wanda ban halatta ba ko guda ɗaya. Kuma ina sauka a Jidda suka bani wata rantsatsiyar mota sabuwa kar, aka ce ni ake jira da waɗanda suka rako ni kamar yadda aka wa kowa. To jama'a, bayan wannan aka nannaga mana kar ku yi wasa da sunan nan da aikin nan da aƙidan nan ta addinin Allah. Inna dina inda Allahi al-Islam. Ne murmushi sai na tuna sanda nake ce Muslim, Muslim, don ni na faɗi Muslim, Muslim ɗin nan kafin ranar tara. Ko ban faɗa ba? Aka ce to laifin ɗan uwa mai ne a jiki ake shafewa, inda da Hausa za a faɗa. Ya ce to abin da muke so da ku, wato idan kafirai fasikai munafukai suka haɗa gungu suka ce inda da aka ga musulmi a yaƙe shi, to in suka ga mu Ahlus sunna yan izalatul bid'a wa iqamatus sunna za su wuce mu ko za su yaƙe mu?
Za su yaƙe.
In suka ga yan ɗariƙar Tijjaniya, Ƙadiriya, Shi'a za su wuce su ko za su yaƙe su?
Za su yaƙe su.
Suka ce to tun da su ba sa warewa, to mu kuma in za mu mai da martani su mu zo mu dunkula mu yi martani, amma mu namu ba irin nasu ba. Mu namu za mu yada ilimi ne a duniya, ba zagi, ba duka, ba cuta, ba cutarwa. Kaga yana da bambanci da wanda yake dukan mutane za su wuce ta garinsu.
Ƙwarai da gaske.
Yana da bambanci da irin tsarin Isra'ila, a zo ana jefa bama-bamai a asibiti, ana kashe jirajirai. Yana da bambanci da ra'ayoyi irin na Amerika, Faransa, Ingila da ƙungiyoyin gayya, domin su sai ka rasa wai in sun yi mitin A cikin tunaninsu ba sa tunanin adalci ne? A rasa mai wa wani fada, a dinga ɗaukar lodi-lodi na kwantena ta ƙwayoyi da wiwi da hodar iblis, su biya ƙazaman kuɗi su ce a kai ƙasa ƙasa a lalata musu matasa, su ce a kai ƙasa a lalata musu 'ya'ya mata da 'ya'ya maza. Ko dai suna hakan ko ba sa yi?
Suna yi.
Ko mun sani ko ba mu sani ba? Mun sani. Zaka da na sauka a Kano, shugabannin tsaro daban-daban na Najeriya, ciki akwai NDLEA, da na riƙe shi na ce Allah ya muku albarka. Na ce tare mana kayan maye da kuke yi a ƙasar mu ba mai biyan ku sai Allah. Na ɗauko 'yan sanda na musu addu'a, na ɗauko custom na musu addu'a, na ɗauko musu ma'aikatan gwamnati na ɗamara iri daban-daban, masu ba da hannu da masu shige da fice, ga sanan sun zo sun sha gabana, suna tare na taron alheri da adoyin alheri, ina yi musu suna mun. To kaga wato wannan alheri ya kai alheri. To yadda ka gana musu addu'an nan, haka kuma na zo ina yi wa wato gwamnatin Najeriya gaba ɗaya wacce Ahmad Bola Tinubu yake jagorantarta, da majalisunta na dattijai da na dokokin ƙasa, da gwamnoninmu da 'yan majalisunsu da shugabannin ƙananan hukumominmu da 'yan majalisunsu, da al'ummar ƙasarmu masu kyan hali, wanda na faɗa ya fi shurin masaki. Ina ce 'yan Najeriya mu mutane ne masu kyau. To na ce shugaban ƙasa Allah ya ma albarka.
Amin.
Na ɗauko abin da ake ƙoƙarin a mai da hannun agogo baya, cewa an kama mana yara an yi musu taron jawabi a makaranta, aka ebe mutum 280 a jihar Kaduna. Gwamnan jihar Kaduna ya ce wallahi ba magana in tsuguna, abin da ya taɓa wayannan ya taɓa ni. Ya je ya sami shugaban ƙasar, aka sami shugaban tsaro mai ba shugaban ƙasa Malam Nuhu Ribadu da sashin wajen tsaron a majalisar dattijan da ta dokokin ƙasa suka yi ca. To a labarin da nake da shi, Allah ya sa yau an dawo da wayannan yaran 280. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Jama'a, wayannan jagororin da Allah ya bamu, ai tsakaninmu da su sai yaban Allah da gode masa yadda ya bamu wayannan shugabannin suke sauraron mu. Idan mun ji a jikinmu ba daɗi, mu ce shugaban ƙasa, gwamnoni, ku duba gu kaza da gu kaza. Jama'a suna dubawa ko ba sa dubawa? To attajiranmu na ƙasar nan, bayan tafiyata da na zo, Mala Aliyu Alhassan Sange yana bani labari da Dr. Hassan Abubakar Jiko da sauran haular mutane na da suke aiki, suka gaya min irin fitar da dukiyoyin da attajiran ƙasarmu suka yi na al'ummar musulmi don ciyar da masu azumin Ramadan. Wato buhunan shinkafa ce miliyoyi. Sa'ilin nan suna ƙoƙarin sassauci, suka ce don ma'aikacin gwamnati za mu fitar da sakamakon sabon albashi a watan 5, in ji su. Za ce amma kai da kake yi yanzu kowa a ƙara ma 25,000 a bashi wai. To kaga dan Allah wannan ma da daɗi ko ba daɗi?
Kai daɗi.
To tunda ana wannan abun tsakanin kan tafi ɗin can da yanzu, Wallahi a nawa irin ganin mun samu ɗan bambanci na sassauci.
Ƙwarai da gaske.
Allah ka ƙara shi.
Amin.
Kuma daidai wannan lokacin muna cewa in kana da kyau ka ƙara da wanka. Ya girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, a ɗauke mana tallafin sayar da taki ya yi arhar mamaki. Ya matasa da magidanta da manoma tun da da sabon shiga, za mu yi nomar ko ba za mu yi ba? To a yi mana sassaucin taki, ko kuma Allah ya tsare muku gwamnatin, Allah ya tsare ƙasa Najeriya.
Amin.
Allah ya tsare mamlakatin arabiyyatu Saudiya. Al'ummar musulmi, wannan tsari na addinin Allah, addinin musulunci, wanda ya hana cutar musulmi, ya hana cutar wanda ba musulmi ba, Allah ka sa ya mamaye duniya duka.
Amin.
Ubangiji Allah ta'ala ya zaunar da Najeriya lafiya.
Amin.
Mu musulmin cikin da wanda ba musulmin cikin baya ba mu ikon yin aikin halal, mu yi noma, mu yi kiwo, mu yi kasuwanci, mu so junanmu.
Amin.
Wato ba za ka gane muhimmancin ƙasa ba wani lokacin sai za ka yi tafiya, wallahi sai an maka biza ka je waccan. Ba kamar nan da Kano ko nan da Enugu ba, ko sai an yi biza nan ma. Dare da ranar nan motoci na tana girmawa.
Ƙwarai kuwa.
Don me ƙasar mu ce. Saboda haka da mu musulmi da wanda ba musulmi ba, wallahi mu riƙe Najeriya da kyau saboda Allah. Da tattawa ne ma duk a taho cikin musulunci, la darara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa. Allah ya taimake mu. To gaskiya na dai yi maraba da aka min nima na ansa ko?
Yawa.
To Allah ya ƙara mana albarka. Yawa, yanzu ina.
Eh, sai gobe za a ci gaba da
To wayan ji alarama wai sai gobe.
Insha Allah.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sai addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.